To fa, a cikin jawabin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi, ya zargi ƙasar Faransa da yunƙurin wargatsa ƙasar ta Nijar. Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya zargi Faransa da yunƙurin wargaza ƙasar da kuma amfani da makwabciyarta Benin a matsayin sansanin kai hare-hare a cikin Nijar ɗin. Shugaban mulkin sojin ya zargi Faransa da shirin wargaza ƙasar watanni 7 bayan ya kori sojojin Faransa da ke yaƙi da ta'addanci ga ƙasar. Wannan cuta ta son wargatsa Nijar ta watsu ta hanyar dasa dukkanin jami'ai na hukumomin leƙen asirin Faransa waɗanda muka kora daga ƙasarmu, in ji Janar Abdurrahman Tchiani a wani jawabi na awanni 2 da ya yi a gidan talabijin na ƙasar don bikin cikarta shekara 64 da samun 'yanci. Kazalika, gwamnatin Janar Tchiani ta kawo sauye-sauye a dangantakarta da ƙasashen duniya tun bayan da ya jagoranci juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin bara. Ya kori dukkanin dakarun ƙasar Faransa waɗanda aka jibge a yankin Sahel domin yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Nijar. An ajiye dakarun Faransa a Najeriya da Benin domin wargaza mu, in ji Janar Abdurrahman Tchiani, yana mai cewa wasu daga cikinsu suna sanye da fararen kaya da kuma wasu dakarun rundunar sojojin Benin waɗanda su ma suna sanye da fararen kaya. Sannan ya ƙara cewa sake buɗe kan iyaka da Benin, jamhuriyar Nijar tana yawan zargin makwabciyarta Benin da kafa sansanin sojojin Faransa, ko da yake hukumomin Benin da na Faransa sun sha musanta wannan zargi. Waɗannan zarge-zarge ne da suka haifar da rashin jituwa da diflomasiya ta wata da watanni tsakanin Nijar da Benin, wacce ta hasala sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya mata bayan juyin mulki. Duk da yake an janye takunkuman a watan Fabrairu, mahukunta a Yamai sun ƙi buɗe iyakarsu da Benin, sannan sun rufe bututun man da suke sayarwa ga ƙasashen waje da ya ratsa ta tashoshin jiragen ruwan Benin. Duk ranar da muka fahimci cewa ba za mu fuskanci wata barazana daga Benin ba, za mu ɗauki matakan da suka dace na sake buɗe iyakarmu, in ji Tchiani. Yayin da Nijar take takaddama da Benin, a gefe guda tana yauƙaƙa dangantaka da maƙwabtanta Burkina Faso da Mali, waɗanda su ma sojoji ne suke mulki. Tchiani ya ce ƙungiyar da ƙasashen uku suka kafa, wato Alliance of Sahel, za ta ba su damar amfana da juna, musamman ma ta fannin ɗanyen man fetur a Nijar.